Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafada li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nitaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Muna cikin, in ba ku manta ba, dogon babi da malam ya kulla muna, ya ce babu salis fi qada'il haja. Muka kare wannan karkashi ne, ya shigo muna babu rabi'u fi siwak, babi na huɗu game da asawaki. Wannan babin da muke ciki ya ɗauki abubuwan ɗai bayan ɗai, tun wurin da ya kawo matsala ta biyar, ya kawo sunanul fidira, ya ɗauki al-istihdad ya ƙare, ya ɗauki al-khitan ya ƙare, ya kawo fawaid, fa'idodi na kaciya ta maza da ta mata. To za mu tashi na uku, ina jin nan mun ka tsaya ko? Mala ce na uku qassu sharif, waton kace gashin baki kenan. Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta koyar da mi? Ta koyar da kace gashin baki. Wa ihfa'uhu wa huwa al-mubalaga fi qassihi, waton sassabe shi shine ya zama kai matuƙa wurin cire shi. Ma'ana gashin baki shari'ar musulunci ta nuna mi? Ta nuna a sassabe shi gaba ɗaya, a yi ƙasa da shi. Kuna fahimta? Ba a bashi yayi zaro zaro ba. Lima fi zalika min tajammul, saboda abin da yake cikin sassabe gashin baki na kwalliya. Ma'ana a shari'ar musulunci sassabe gashin baki kwalliya ne ga al'ummar musulmi, wan nazafa da kuma tsafta. Kenan shari'ar musulunci ta nuna akwai tsafta cikin cire gashin baki, wa mukhalafatil kufari, kuma da saba makafirai. Kenan Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da mu saba makafirai, domin kafirai makiyan mu na, makiya addinin mu, makiya annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam. To duk abin da su suke yi, shari'a sai ta ce mu saba musu don mu bambanta da su a ɗabi'ance. Hatta abubuwan da sun kai shahara da su, sai shari'a musulunci ta hana muna yin koyi da abubuwan da an ka san ba mai yin su sai kafirai. Allah ya ji kan Shehu Usman, yana da littafi da yake magana akan wannan babe kawai. Kuna fahimta? Wato kawai yana magana ne akan hana muminai, duk mutumin da an mumini, hana shi da yin kwaikwayo da kafirai. Kuna fahimta? Allah ya ji kan Shehu Usman. Mala ce wa qad waradat al ahadithu sahiha fil hasi ala qasihi, wato hadisai ingantacci sun tuzgo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suke magana game da zaburar da mutane game da kace gashin baki, wa ihfa'il lihya, da kuma cika geme. Ma'ana yadda geme yake, to tun ranar da ya fara hituwa ranar a lokacin hituwa te. Magana wani ya ce ni da geme kai da geme, wai kun san wannan jahiliya ta wuce ko? Uban mutum in ya ga yaro ya fara geme ya ce wai lahiya kake, ni da geme kai da geme, wa adda cijo? A'a, kamalar dattijo shine ya ga ɗanai da geme ya tabbatar da shi akan abin da annabi ya koyar da sahabbai ne. Hadisai ɗaya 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 fiye da hadisi 40 annabi yana umarni game da tsayar da geme. Dan shi ma malamai sun kai matuƙa wurin bayani akan muhimmancin geme. Yana ɗaya daga cikin abin da ake mayyazewa tsakanin mace da namiji. Ma'ana yana cikin alamar da ka nuna kayi kamanceceniya da mata, ka aske geme. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana Allah ya la'ani almutashabbihina minar rijali bin nisa'i, mazaje masu kamanceceniya da mata, geme son aka kabar shi ya cika. To shine malai ya ce hadisai sun tuzgo waɗanda suke zaburawa game da cika geme, wa irsaliha wa ikramiha, wato da barin gemin, ka saki gemin da kuma girmama gemin. Babu magana wai cewa a in ya kai kamu kaza ai an samu, ai wani da wani sun ba da fatawa in ya wuce kamu kaza ana iya kai. A'a, shi manzon Allah ya ce a kace. Don haka ka bar geme, karramawa ta Allah ya yi ma. Ma'ana wannan gemin ba za ka gano matsayi ne ba sai ranar alkiyama. Kuma wallahi duk wanda ya mutu yana aske geme, in bai tuban ma Allah ba sai Allah ya mai azaba. Saboda geme ba, wato da ake cewa geme sunna na, to me ake nufi? Geme fa wajibi na. Ma'ana inda zaka aski geme kashi Allah zai baka. Ba wai in ka ga dama kayi kana da lada ta barin geme in ka aski. A kuma da abin da ake ƙasar Hausa sai a ce in baka isa aske geme ba kakka aje shi. Wai in baka iya tsaye da dattako ba kakka bar geme. Don Allah abubuwa wai dai sai an kai ka wuta da ƙarfi da yaji. Dattakon ka daban, geme daban. Geme kamanceceniya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk annabawa geme gare su.
Kuna fahimta? Mala ya ce kuma da girmama shi gemen ya zama kana jin cewa wata sha'ira ce min sha'airil Islam. Tunda manzon Allah ya ce ayi, to ba sai ka san meye illar da ta sa manzon Allah ya ce ayi ba. Lima fi baqa'il lihiya min al jamal, saboda abin da yake gabarin geme, wanzar da geme, min al jamal, na kwalliya. Ana son a gwada ma namiji cikakken namiji, to za a gane da geme. Kuma in an ka ce geme fa, ba wai nan ɗaya na gaba ba, a'a, tare da saje. Geme tare yake da saje. In Allah ya sa shagiri kake, wannan babu laihi. Amma kuma ka karkare saje ka bar nan kawai wai da sunan ka bar geme, har yanzu ba Ahlus sunna wal jama'a kake ba. A dole ka bar shi ya hito ya cika liyaliya, saboda ranar alkiyama Allah ya sa ka cikin sahun waɗanda za a ba falala ta cika geme da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni. Mala ya ce wa maqadar rujula, da bayyanar da mazakantaka. Mazakantaka, kun san mazakantaka? Zamanka namiji, ba muna maza ba, alama ta zamanka namiji a gami a ga geme gare ka, shi alama ta namiji. Don shi za ku ga, to yanzu idan aka mai sheka bayan window an ka ce ka leko, an ka mai da mace bayan window an ka ce ta leko, misali Larabawa ba za su iya bambancewa tsakanin mace da namiji ba sai ta hanyar geme. Don yadda take da gashi har gabanta, haka shi ma namiji yana da gashi har gabai ne, in ba mu 'yan Najeriya da rana ta kashe gashin ba. Kuna fahimta? To kai da gashin kai, ita ma da gashin kai, to me zai bambanta ka da ita? Shine a gane ka da geme da saje chip chip chip. Shine malamai suke cewa to in aka samu jarabawa ita ko mace geme ya hito mata fa, me hukunci? A ya halatta ta aski, saboda wannan siffa wata jarabawa ta Allah ya mata. Ma'ana galibi ba a cika samun mata da geme ba, amma ana samun mace ciccice ita ma hukuncin ta ya cika. Ka auro amarya ana tahowa sai ka ga geme ga kasumba, ga geme ga saje. To wannan wani abu ne kuma jarabawa ce, amma ya halatta ita ta aske, kamar yadda malamai suka yi ta rubuce rubuce akan irin wannan. Don haka dai wato bayyanar da zamanka namiji alama tana nuna a gane kai cewa namiji kake, shine a ga wannan. Wa qad aqasa kasirun minan nasi al'amra, mala ya ce da yawa daga cikin mutane sun yi akasin umarnin da an kai, wannan al'amarin sun canza shi. Maimakon a ce sun bar gemi, to sun canza sun koma abin da mata an ka sani da shi, shine aske gemi. Fasaru sai sun kasance, ma'ana sai sun kasance su waɗanda sun ka akasa wannan, wafiruna shawaribahum, suna cika gashin bakin su, wa yakhliquna lihahum, suna aske gemin su. Sai kaga mutum ya bar gashin baki zaro zaro ya aske geme, ba sai an faɗa ma ba, dan gargajiya na. Ahli sunna wal jama'a kan kace gashin baki ya kai, sannan kuma yayi mi, ya cika geme. Aw yuqassiruna ha, ko su kace gemin. Kakka ce to ai ni ban aske ba amma ina dan gyara ne. Shi Allah wai da yayi ka ba haka yake son yayi ka ba. Gyaran mi? Abinda ake so in har wani abu zaka yi, ka shaci abinka, ka shawa mai mai. Manzo Allah har turare yana sa ma geme ne, amma ka taho ka sa aska ka karkace nan, kuma duk wanzamin da ka aske geme sai Allah ya mai azaba. In wanzami ka samu wanzami ka zauna ka ce kana son a kwarkware mana, a kwalkwale mana, ya ce a wallahi ni ba dan bid'a nake ba. Don ahli sunna wal jama'a kan duk wanzamin da ahli sunna, wallahi ko ka sa shi kwalkwale geme ba zai kwalkwale shi ba. Allah ya sa mu gane. Malam yake cewa wato sai su kasance suna kace geme. Wa fi kulli hadha mukhalifatun lis sunna, dukkanin wannan mukhalifatun lis sunna, saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na, wal awamiril warida fi wujubi ihfa'iha, da umurnoni, ba umurni guda ba, umurnoni waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, waɗanda suka tuzgo fi wujubi ihfa'iha, game da wajabcin cika geme. Umurni ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yanzu manzon Allah naka cewa ku cika geme, ku cika geme, amma tare da haka a same ka kayi tsaye ga madibi, nan ya ɗan ƙaro, ka ce wai nan gehen ga ya hi tsawo bari ka kace, wanga gehe ya hi tsawo bari ka kace. Ranar alkiyama sai a tattaro ma wannan bannar da kai, sai ka ga cewa wannan abin ya zama ma matsala. Min ha hadisu Abi Huraira, kana son ka sani wai ina hadisan da sun ka nuna cika geme? Yace daga cikin su akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce juzzu shawarib, ku kace gashin baki, ma'ana shi gashin baki ba a son ku bar shi zaro zaro. Wa arhul liha, ku wato ku bar geme, ma'ana ku cika geme ya ciko ya ciko. Khaliful majusa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful majusa, ku shaba majusawa. Su wane ne majusawa? Masu bautar wuta. Ashe alama tana nuna karkarar geme da yi kana kace shi alama ce na kayi koyi da wasu waɗanda ba mu ba. Su wane ba mu ba? Su ne kafirai. Allah ya tsare mu da koyi da kafirai. Wa hadis bin Umar, da hadisan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma daga manzon Allah, annabi ya ce khaliful mushrikina, ku saba ma mushrikai. Suwa? Da duk duniya manzon Allah ka magana, duk wanda ya yadda manzon Allah shi Allah ya aiko, to ga manzon Allah yana cewa khaliful mushrikina, ku saba ma mushrikai. Kawar mun ce.
Manzon Allah da wace siffa da wace siffa za mu yi wadda za mu bambanta da mushrikai? Sai manzon Allah ya ce wafirul liha, ku cika geme. Kenan yana cikin saba ma mushrikai cika geme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa afu shawariba, kuma ku sassare gashin baki, ma'ana shi gashin baki ku sassare shi, ku cika geme ku sassare gashin baki. Amma yanzu sai a aske geme a cika gashin baki don daidai shedan ya gwada ma cewa ka saba ma manzon Allah kana ji kana gani. Fa'alal muslim, mala ya ce to wajibi na akan musulmi an yaltazima bi hadha bi shine bi hadha al hadayin nabawi, wato wajibi na ga musulmi ya lizimci wannan shari'a ta annabta, ma'ana shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma wa yukhalifu ada, ya saba ma makiya addinin musulunci. Wa yatamayyazu an tashabbuh bin nisa'i, kuma ya bambanta an tashabbuh bin nisa'i daga kamanceceniya da mata, ya bambanta daga kamanceceniya da mata. Wato alama ta mabiyi manzon Allah kake ya zan duk wanda an maki manzon Allah kana ki ne. Amma ka ce kana son manzon Allah, amma ababen koyin ka su ne waɗanda sun shahara wurin kiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa kun ga yan bid'a ba su da target sai ahli sunna. Don haka in za a suka sai a soke ka da geme, ga geme busu busu kamar kaza, ga dagaggen wando kamar kaza. Wannan jahilci ne. Don Allah wazo da umurni da geme, wazo da umarni da ɗage kwardallinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siffa ce ta manzon Allah, kuma don an ayyara ka da wata siffa ta manzon Allah ai nasara ka ci. Don haka ya kamata dai a ce mi, ya kamata a ce muna kwaikwayo da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine mala ya ce ko mutun ya bambanta daga kamanceceniya da mata. Kun ga malam yana yi ma ishara kamanceceniya da mata yana cikin aske gemi. Mala ya ce na huɗu taqlimul azafir, kace akaifa, ma'ana yana cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ce mustahabbiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mabiyinai ga tsarin da an kai. Wa huwa shine wa huwa qassuha bi haythu la tutruk hatta taqul, wato kace akaifa ta yadda ba za a barta ba har sai ta yi tsawo, ma'ana ɗabi'a ce ta waɗanda ba mu baka ga akaifan mutum zaro zaro. Wa taqlim, mala ya ce kace ta yujammiluha, yana kawatar da ita, ma'ana in kana son ka zama kana da kwalliya, kwalliya ta addinin musulunci ba kwalliya ta kafirai ba, to ya zama kana yi kana mi kana cire akaifa. Wa yuzilul awsakh, kuma yana gudda dauda, ma'ana dauda da take almutaraki ma tahtiha, wato wadda take tattaruwa ƙarƙashin akaifa. Shari'ar musulunci ta haka nuna ma wai ƙarƙashin akaifa akwai dauda wadda ka zama ƙarƙashin, in ka kada hannu cikin abinci yanzu wannan fozin din ya faru cikin abincin da sauran abubuwa. Don haka ka cire don mi, don kai daidai da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce wa qad khalafa hadhihi al-fitra, wato annabawiyya, ba'd al-muslimin, wasu sashe daga cikin musulmi sun saba ma waɗannan sunnoni na annabta, wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da yawa daga cikin mutane sun saba ma wannan. Fasaru yu'iluna azafirahum, fasaru sai sun haka kasance yu'iluna azafirahum, suna tsawaitar da akai hinnin su saboda saba manzon Allah. Kawai sai kaga mutum da aka yi zaro zaro, shi gashi nan dai baka ma san kowane iri na ba. Au azafira usbi'in muayyan, ko ya zama mutum ya bar wani akaifa ta wani horce ayyananne min aidihim, daga cikin horutta, sai kaga wani ba duk duka yake bari ba, sai ya samu wani horce sai ya bar akaifa gare shi. Kullu zalika min tazayyin shaytan wa taqalidin li a'da'illah, dukkanin wannan yana cikin kawatawar shaytan, sannan kuma da mi, wato yana cikin kawatawar shaytan wa taqalid da kuma taqalidanci li a'da'illahi, da waɗanda suke makiyan Allah, taqalidanci na da makiyan Allah. Kaga mutum ya bar akaifa ko ta horce ƙarami ko ta babban horce ko wani farce na tsakiya, shi yana ganin wannan kwalliyata, amma ɗabi'a ce ta makiyan Allah. Duk abin da an ka ce wannan ɗabi'a ce ta wani wanda wannan ɗin makiyin Allah na, to ya kamata ka bambanta, ka ji cewa lallai baka son wannan abin misa, saboda mai wannan ɗabi'a makiyin Allah ne. Mala ya ce natful ibdi, wato tsige gashin hamutta, ai izalatu sha'r, shine izalatu sha'r, wato gudda gashi wanda yake annabit fihi, wanda yake cira ga hamutta. Wa yusannu izala, wato sunna na gudda wannan gashi, gudda wannan gashi ta hanyar mi tsigewa, kana iya sa hannu ka tsitsige. Sai dai malamai suka ce in wannan din yana da matsala gare ka, akwai wanda yanayin hwata ce in yasa ya tsitsige shi zai iya bashi matsala. Shi na sai malam don ya kawo mami addinin musulunci sauƙi gare, ya ce aw al halqi, ko wato askewa, kana iya tsigewa kana iya askewa, aw ghairihi ma ko wani wannan, lima fi izalatihi minan nazafa, saboda abin da a cikin gudda shi minan nazafa na tsari na tsafta, wa qada'ir rawa'ihil kariha, da wato kawar da wararraki, wari wanda yake mai muni, ya zama ka gudda shi daga jikinka. Duk shari'a ta ka nuna ma ka zama mai tsafta, duk wani wari da zai taso daga jikinka ka kawar da shi. Ma da ce allati tajtami'u ma'a wujudi hadha sha'r, wadda take tattaruwa tare da samun in akwai wannan gashin to za a samu irin wannan wari wanda yake mai muni, wanda mala'iku ma ba su son irin wannan wari. Fa hadha huwa dinun alhanif. Ma da ce in kana son ka gane wannan shine addinin mu miƙaƙƙe.
Addini, ma'ana addinin da babu karkata a ciki ne, addinin da Allah ya aiko annabawa da shi. Umirna bi hadhihi al-khisal, an umurce mu da waɗannan ɗabi'un, lima fiha min at-tajammul, saboda abin da a ciki na kwalliya, ma'ana waɗannan ɗabi'u ne waɗanda ɗabi'un akwai kwalliya ga addinin musulunci, wato wanda yake mabiyi addinin musulunci, wa tadahhur, kuma akwai tsarki, wan nazafa, kuma akwai tsafta, ga kwalliya, ga tsarki, ga tsafta. Waliya al-muslimu ala ahsani hal, saboda kuma musulmi ya zama cikin mafi kammalar hali, ya zama ɗabi'u ne da halaye ne da siffa ta halitta ta siffantu da siffofin da kowa na murna da irin wannan mutum. Mubta'idan an taqalidil kuffar, ma'ana mubta'idan yana mai nisanta an taqalidil kuffar, daga taqalidanci, ratayuwa ga kafirai, wal juhal, da wawaye jahilai waɗanda ba su da masaniyar komi a cikin addinin da Allah ya kuma manzo Allah. Son aka yi in kana da alaka da sunna ka bambanta da ɗan gargajiya, ka bambanta da ɗan bid'a, ka bambanta daga magarin mutane. Amma in mun ka duba mun ka ga huska irin ta ɗan gargajiya, wandon ka irin na gama garin mutane, to ya nuna ba ka gane sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Komi naka akwai irin na manzon Allah. Kai koyi da manzon Allah, ko da mutanen garin ku za su tsangwame ka ko za su yi ma jiha'i. Mubtakhiran bidinihi, mutum na mai alfahari, yana mai jin cewa shi fa in dai game da addini na ba inda yake jin kunya. Ma'ana kai kana jin addinin ka ya ishe ka. Don Allah haka muke da yawa yawa. Akwai wanda in ya zo wani wuri zai ga duk ya muzanta, saboda ya ga gashi cikin wata siffa wadda ba ita a siffar 'yan duniya ba, ba ita a siffar irin waɗannan mutanen ba, sai ya ga cewa bari ya dan sassafto wando ne, yanzu wando bakin kwabro yake, bari ya dan ƙara bashi gaba. A'a, ya zama kana mai jiji da addinin ka cewa duk inda kake a nuna ka a matsayin mabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudi'an li rabbih, yana mai da'a ga Ubangiji ne, muttabi'an li sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, yana mai biya ga sunnar annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ji cewa duk duniya in manzon Allah ya umarni kana iya saba ma kowa, amma an ga ce ga umarnin manzon Allah, ga umarnin wani, har ka tsaya kana lalaba wani za a ɗauka, kai kana gani sai a ce ba ka ganin komi, makahon banza. In manzon Allah ya ce kaza, to shi manzon Allah shi ka gani, in ya ce ayi kaza ba a tsayawa shawara. Abinda dai ake son ka tabbatar shine hadisin da ya nuna abin ya inganta, to duk mutanen garin ku in sun saba ka saba musu, babu ruwanka da su, saboda ranar alkiyama kai za awa tambaya. Don haka ya kamata mu siffantu da irin waɗannan siffofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mal ya ce wa yudafu ila hadhihi al-hisal al-khams, wato kuma ana goyawa ga waɗannan ɗabi'un guda biyar, ana ƙara wasu minana asiwaku, yin asawaki. Ma'ana can bayan mun karanta hadisan da sun kai magana akan asawaki, to yanzu nan malam yana nuna ma bayan waɗanga ɗabi'un da an ka karanto ma, to akwai yin asawaki, shi ma sunna ce ingantatta. Mun karanta baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba don ka in tsananta ma al'umma ta ba da na umarce su da yin asawaki tare da kowace arwalla. Wastin shaqul ma'i, da shaƙa ruwa. Me fa'ida wurin shaƙa ruwa? Ku duba hatta yanzu zamani ya zo likitoci sun gano shaƙa ruwa ga ɗan adam yana ƙara mai lafiya. Ma'ana shi addinin musulunci ya daɗe da baka wannan formula cewa mi shaƙa ruwa, wal madmada, da kurkurar baki, ma'ana sanya ruwa a cikin baki a murza su, wa gasalul barajin, da wanke waɗannan gwiwoyin na horutta, waɗannan wuraren, wai duk a gwada ma tsaftace addinin musulunci. Mala ya ce kamar ka ce menene albarajin? Kuna fahimta? Jam'i bar shine. Mala ya ce wahiyal uquda allati fi zuhuril asabi, wato shine wannan kulli wanda yake wato bayan horutta, duk wannan wuraren ya zama kana yi kana wanke su, saboda duk wani abu mai muni da yake da alaka da wurin ya zan ka gudda shi. Yajtami'u fiha al-awsakh, waɗanda daudodi suke tattaruwa a waɗannan wuraren. Mala ce wal istinja, da kuma kama ruwa. Kun ga addinin musulunci yanzu kai baka farin ciki kaga yadda Allah ya baku shari'ar da manzon ku ya zo muku da ita. Ku diba hikimar da a cikin tsarki, wanda ba mu ba in ya zauna kusa gare ka da an dan samu wani gumi wurin bai zaunuwa. Saboda mi? Saboda su ba sa yin tsarki. Kawai za su zo in fitsari sun kai, in bayan gari, kawai suna gamawa tashi ɗaya za su yi. Kila ko sun sa wani abu sun shahe, amma dai ɗan yanayi kaɗan ba za ku gano haka ba sai kun samu mutumin da yake wanki. In an jarabe shi da wankin kayan arna sai ka sha mamaki, in ya zo wankin kayan arna shi kai ne yana cikin bakin ciki. Wannan kuma jarabawa ce. Wa zalika li hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, wannan kuma saboda hadisin Aisha, kamar ka ce ina hujja, ya ce dalilin da mun ka kawo ma wannan don hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asharun min al-fi'ra, abubuwa guda 10 suna cikin fidira ta addinin musulunci, ma'ana suna cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qasu sharibi, wato kace gashin baki, wa ihfa'ul lihiya, da cika geme, yana cikin sunnar Annabi. To nan gaggaje an ce sunna ka ɗauka wai in kayi kana da lada, in ka bari babu wata matsala. Wasiwaku, da asawaki, wal istinshaqu, da wal istinshaqul ma'i, da shaƙa ruwa, wa qasul asfari, da kace akaihu.
Wa gasalul barajin, da wato wanke waɗannan gwiwoyin na farutta, wa natafil ibdi, wato kace hihizge gashin hamutta, wa halqul anati, wato da kuma cire gashin mara, aske gashin mara, yana cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanti qasul ma'i, da tsarki, ya'ani al istinja. Qala Mus'ab bin Shabi, shine wato Mus'ab bin Shayba yake cewa ahadu ruwatul hadis, ɗaya daga cikin marwayatan hadisi, ya ce wa nasitul ashira, na manci na goma, illa an takuna al malmada, sai dai ta kasance kurkurar baki. Ma'ana na goma din shine kurkurar baki. In kun kalisa fa za ku ga waɗannan abubuwan guda tara ya jero, ya ce ya mance na goma in dai bai kasance kurkurar baki ba. Ya ku al'ummar musulmi, waɗannan abubuwa abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Gwarajen malamai suka je suka yi aiki akan waɗannan hadisan na manzon Allah don a koya ma cewa a ko ina ga yadda manzon Allah yake yi. Sai ka dibi adadin kwanakin da manzon Allah yake yi kafin shi waɗannan, sai kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gogewar malam a wannan fage yanzu ba ya kare muna waɗannan ba. Malam sai ce babul khamis fil wudu, babe na biyar a cikin arwalla. Me nake son in ce muku? A dama wurin arwalla ba akwai abin da ake kira almalmalatu ba, kurkurar baki. Na faɗa muku cewa wurin arwalla in an zo kurkurar baki, wannan hannun da mutane ke sawa asali baya cikin arwalla. Shi asawaki ana yi ne kafin fara arwalla. Shi yasa mala ya ce babun fisiwaki, babin da yake magana akan asawaki. Sai da ya kare sai ce babul khamis fil wudu'i, babe na biyar cikin arwalla, don a gwada ma asawakin ana yi ne na lokacin da za a fara arwalla, sai kai mi kai asawaki. Wa fihi masail, a ciki ne akwai mas'aloli. Me mas'alolin? Mas'alatul ula, mas'ala ta farko, ta'arifuhu wa hukmuhu. Ta'arifi, bayani filla filla, me ake nufi da arwalla, wa hukumuhu, da hukuncin arwalla, me ake nufi da alwudu'u fil lugha, me ake nufi da shi kuma a yare na addinin musulunci. Mala ce alwudu, mas'alatul ula, ta'rifuhu wa hukmuhu. Alwudu'u lughatan, wato in an ce alwudu'u a lugha, a yare na larabci, mala ce mushtaqqun min alwada'a, abu ne da an kai ishtiqaqi ne daga alwada'a, asali daga haske, tsafta kenan. Wahiyal husn wan nazafa, shine wato kyawo da kuma tsafta. Asali da gare shi ne an kai ishtiqaqin kalmar alwudu'u min alwada'a. Wa shar'an, a yare na addinin musulunci, isti'malul ma'i fil a'da'il arba'a, amfani da ruwa ga gaɓoɓi guda huɗu. A yare na addinin musulunci, amfani da ruwa ga gaɓoɓi guda huɗu shi ake kira mi? Shi ake kira alwudu. Wa hiya alwajhu wal yadani war ra's war rijlan. Kamar ka ce waɗanne ne gaɓoɓin guda huɗu? Yace su gaɓoɓin su ne huska da hannaye da kai da ƙafafuna. Ina dalilin da ya nuna waɗanda su ake nufi? Mala ce ala siffatin makhsusa, amma wa da sharadi, bisa ga wata siffa keɓantatta, fi shar'i, a cikin shari'ar da Allah ya kuma zuwa Allah, ala wajhi ta'abbudillahi ta'ala, kuma ya zama ta huskar bautar Allah. Malam yana nuna ma duk da an ce ma waɗannan gaɓoɓin guda huɗu, inda zaka zo ka ɗibi ruwa ka wanke su, a cewa da mun ga kana wanke huska, kana wanke hannuwa, ka shafi kai, ka wanke ƙawa hulaya, a ce wallahi zahi na yayi yawa, to yanzu baka yi arwalla ba. Shine ala wajhil ta'abbud, sai ya zama an yi abin ta huskar bautar Allah kuma da siffa makhsusa keɓantatta. Me yasa? Kamar malam yana nuna in kai, wato in kai akasin abin da an ka jero, misali sai ka fara wanke ƙawahu, bayan ka wanke ƙawahu sai ka shafa kai, bayan ka shafa kai sai ka wanke huska, bayan ka wanke huska ka shaƙa ruwa ka kurkura baki, sai ka dawo ka wanke hannu. Kuna fahimta? Kai yo ba duk abin da an ka ce a wanke ka wanke, amma ka yi ribas da shi, ma'ana kayi baya baya dai, ribas Hausa ta, kayi baya baya da shi, to bata yi ba, arwallaka bata yi ba. Mala ya ce wa hukumuhu annahu wajibun alal muhdis. Kamar ka ce to me hukuncin arwalla? Malam ya ce to shi hu arwalla wajibi na ga wanda yayi hadasi, wanda ya hadasi, idza arada sala, in ya nufaci sallah. Duk wanda ya hadasi in yayi nufin yin sallah, to arwalla ta zama wajibi. Wa ma fi hukumiha ka tawafi, kamar da kuma abin da yake da hukuncin abin da ake yi sai da tsarki kamar tawafi. Wa masul mushaf, da kuma ɗaukar alqur'ani. Daukar alqur'ani sai mu ɗauke shi mu aje shi daban, sai mu zo mu yi magana akan malaman da sun ce ba a ɗaukar alqur'ani sai da tsarki, ba wai ma arwalla ba, sai da cin mai janaba yana taba alqur'ani ko bai tabawa? In yana tabawa ina dalili? In bai tabawa ina dalili? To sai mu aje wannan. Malai ya ce dai ka dawafi kamar dawafi. Mala ce mas'alatu saniya, yanzu nan ya kawo ma kanun labarai na abin da zai gudanar. Yace mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, ad-dalilu ala wujubihi, dalili akan wajabcin arwalla, wa ala man yajibu, kuma gawa arwallan yake wajaba, wa mata yajibu, yaushe yake wajaba. Abubuwa guda nawa? Na farko a baka dalili akan wajabcin arwalla. Na biyu a tambaye, a tabbatar ma cewa Gawa arwalla take wajaba. Na uku, a nuna ma kuma yaushe take wajaba. Kuna fahimta? Malaci amma dalilu ala wujubihi, amma dalili akan wajabcin arwalla, fa qauluhu ta'ala, maganar Allah maɗaukaki, ma'ana dalili akan wajabcin arwalla, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyudahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Wannan aya malam yana nuna cewa ita ce ayar da ta wajabtar da arwalla. Sai dai wai sababin sabkar ayar yana nuna arwalla ce sababin sabkar ayar, kuma shin kafin ayar ana arwalla ko ba a arwalla? Kuna fahimta? Malamai suka ce kafin saukar wannan aya ana arwalla. Me yasa? Saboda ita wannan aya sababin saukar ta, in ba ku manta ba, kamar yadda Imam Bukhari yayi babe su kutum, shine mi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya sai suka fi jidda zango. Bayan sun jidda zango sai aka wayi gari babu ruwa. Abin da ya faru ya faru, kun san har lokacin da abin nan ta Aisha ta bace, an ka dai delay na lokaci har abin da ya faru tsakanin Abubakar da Aisha. Abin da ne nika so in ce muku, daga ƙarshe an ka wayi gari babu ruwa. To tunda babu ruwa yaya za a yi? Sai ga aya Allah ya aiko, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Mahal shahid dai a ciki, ma'ana za mu ce ayar arwalla ko ayar taimama. Kuna fahimta? Sai mu ce mata mi haka Imam Bukhari ya mata take ayar taimama. To amma kaga ta zama ayar arwalla, ta zama ayar taimama, ta zama ayar wankan janab, ma'ana ayar tana kumshe da hukunce hukunce. Mu bisa yaƙin gundarin ayar mu ji. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tsayi zuwa sallah, ma'ana in kun kai nufin tashi zuwa sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa marafiq, jam'i na mirfaq, wannan gwiwar hannu. Kuna fahimta? Wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku, wa arjulakum, da kafafunanku, ilal ka'abaini, azuwa ijiyar sau. Yanzu aya ta yi umarni da mi? Wanke huska da mi? Kuna fahimta? Wato waɗannan abubuwa da aya ta yi umarni, sai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo ta yi muna bayani filla filla, ga yadda manzon Allah ya yi arwalla aikace. Wannan raddi ga 'yan takalidin cewa ƙur'aniyuna ne, cewa duk abin da nassin ƙur'ani ya kawo bakin nan za su tsaya. To yanzu ga arwallar da Qur'ani ya kawo, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yi bayani. To amma kuma in mun ka kalli siyakin ayar da Allah ya ce idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, da hannayenku zuwa marafiq. Malamai suka ce dama ila tana da ma'anoni, wa min ma'aniha alghaya. Shin ana nuhin zuwa gwiwar hannun ko ma'anan ma a gare ta? Allah ya ji kai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas ya ce a'a, ma'anarta ma'al marafiq. Kuna fahimta? Min nuna haka aikace an ga manzon Allah in ya zo ba bakin gwiwar hannun yake tsayawa ba, yana wucewa. Ma'ana sai manzon Allah ya sawo gwiwar hannun tashi. Wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafa ga kawunanku. Sai Allah ya ce wa arjulakum. To kun ga kuma akwai qira'a wa arjulikum. Kun ga qira'a ta ne na mashhura ta ne, da karantawa wa arjulakum da karantawa wa arjulikum dukkaninsu sun tabbata, qira'o'i na tabbatattu. Sai dai amma aikace manzo Allah yayi aiki da wa arjulakum a wurin arwalla. Kuna fahimta? To tunda mun ce qira'o'i na guda biyu, me za mu fahimta? Kaga in ka karanta wa arjulakum a dafa alal magasul, mutum yayi adafi akan ababen da ake wankewa. In ka karanta wa arjulikum kayi adafi ga ababen da ake shafa. Da wannan yan Shi'a sun kalake sai su ce ai qira'a ta tabbata, Allah maɗaukaki ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, don haka shafa za a yi, domin siyakin ayar ya nuna haka. Allah ya ji kan babban malami Ibnu Kasirin da ya zo game da wannan matsala sai ya ce a ayat tana nan ana karanta wa arjulakum, ana karanta wa arjulikum, sai dai wa arjulakum tana nuna wankewa kamar yadda manzon Allah ya, wa arjulikum tana nuna shafa in kasa huffi. A raba gardama ko ba a raba ba? To kun ga malamai kenan magabata waɗanda suke nutso a cikin ayoyin Alkur'ani su ga yaya ma'anar kaza take da ma'anar kaza, ba 'yan dagaji ba waɗanda ka cewa kawai ai ga ayar Qur'ani ta ce kaza. Ma Allah maɗaukaki yake cewa ilal ka'abain, sai Allah ya ce wa in kuntum junba, in kun kasance masu janaba, fatahharu, ku yi tsarki, nan ana nufin wanka. Wa in kuntum marda, in kuma kun kasance marasa lahiya, aw ala safarin, koko kuna bisa matsayin matafa, aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko ɗaya daga cikin ku ya zo biyan buƙata ce, ma'ana yayi ba haya, aw la mustumun nisa, ko kun ka shahi mata. Shi ma wannan sai malamai sun ka zo sun ka tattauna mi Allah ke nufi da aula mustumun nisa, ko kun ka shahi mata.
Kuna fahimta? Adadi da yawa na malamai sun ce jima'i Allah ka nuhi, don da yawa Allah yana kawo irin wannan sai ya kinaya. Ma'ana a Alkur'ani Allah bai cika hitowa ya faɗi abin fili ba, sai ya yi sayan zance. Amma duk da haka babban malamin musulunci Imam Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a shafa kawai Allah ka nuhi, don Allah ya san kalmar da zai amfani da ita ya nuna mana jima'i bai yi ba. Ya ce aula mustumun nisa. Allah ya ji kan Jabir Jazairi da ya zo da tattaunawa akan irin wannan matsala, yana nuna ana iya samun wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza. Yake cewa izmin al-jaiz an tahtalifa al-afham fa yafhamu kullun ala fahmihi. Sai ba da misali da wannan sabanin da an kai tsakanin Imam Malik, duk da Imam Malik malamin Imam Shafi'i na, ya ce wa misalu haza, misalin wannan ma fahimahu Imam Shafi'i min nuqd al-wudu'i bi mujarrad al-masl mar'ati mutlaqan. Yace abin da Imam Shafi'i ya fahimta da shafar mace, don shi Imam Shafi'i yana fahimtar inda zaka tashi da asuba zaka je sallah, ka ce mata zan hita, zo ki rufe gida, ka tahi ka ja gambu, sai dance mata hannu, tace subhanallahi malla, kace mi kwaru, ya ce to arwala ta walwale. Kuna bayyana na kawo muku wannan ne saboda mi? Saboda sharadin da malamai suke sa kamar mazhabin Imam Malik. Kuna fahimta? Suka ce shahwar mace da nuhin jin daɗi kuma kaji, arwala ta walwale. Ka shahi mace da nuhin jin daɗi baka ji daɗi ba, arwala ta walwale. Kuna fahimta? Kun ga su sun sa bila zatin mu'tada, wato ka shahi, wato da nuhin jin daɗi ka shahi mace, arwala ta walwale. To amma tsakanin da Allah in ka bibice maganganu akan abin da yake walwale arwala, zaka ga asali taɓin mace bai walwale arwala. Kuna fahimta? Me yake walwale arwala? Ko ka taɓe ta da nuhin shawa, misali sai ka taɓi mace da nuhin shawa, bayan ka taɓa kuma sai ka yi shawar, arwala ta walwale. Haka wasu malamai sun ce, amma asalin abin da ka walwale arwala shine mi? Mazi. Ka taɓa mace ka yi mazi, arwala ta walwale. Ka taɓa mace ba ka yi mazi ba, ƙudurinka na nuhin taɓa ta bai walwale ma arwala. Kuna fahimta? Saboda wannan wani ijtihadi ne kawai na malamai ƙarƙashin wasu daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma dai wannan ayar tana nuna Allah yana nuhin aula muslimin nisa, ko kun kai saduwa ta aure da mata, falam tajidu ma an buku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama bagire mai tsarki, ma'ana ku nufaci bagire mai tsarki ku yi mi? Waton ku yi taimama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi sai ya bayyana, kamar hadisin Ammar bin Yasir, inna ma yakfika, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya isa ma ka yi haka kawai da hannayenka. Sai Annabi ya buga ƙasa, Annabi ya gwada mai ga yadda za a yi taimama. To kun ga Allah maɗaukaki ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, zala ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku yi shafa ga huskokinku, wa aydikum minhu, da hannayenku, minhu, da gare shi, shi wannan ƙasar da kun ka taba. To wannan ma wannan minhu ɗin nan wasu malamai suka ce tab'iliyata. Kuna fahimta? Ma'ana kenan inda babu ƙura, abu na sandare kamar siminti, kamar abin nan, to ba za ka yi taimama da shi ba. Kuna fahimta? Amma dai magana mafi inganci, duk abin da yake ɗaukar hukuncin ƙasa za ka yi taimama. Abin da ya kamata ku sani, hukunce hukuncin taimama hukunce hukunce ne da ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya yi dirasa ilmiya a cikinsu. Misali yanzu gashi Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, in ba ku samu ruwa ba ku nufaci bagire mai tsarki ku yi mi? Ku yi taimama. Gashi kuma Allah maɗaukaki ya faɗi yadda za a yi cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana. To yanzu ka tashi da sahi babu ruwa da gidanka, shin kana iya yiwa taimama da gida ka taho masallaci ko ba za ka iya ba? Za ka iya. Babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya ce sai ka zo masallaci za ka taimama. Kana iya sallah biyu ko uku da taimama guda, ko a'a in ka yi taimama kana gama sallah taimama ta walwale sai ka sake. Za ka iya sallah biyar da taimama guda, Allah bai ce sai ka koma wata, manzo Allah bai ce sai ka koma wata ba. Ba abin da ke walwale ma taimama ka sai samuwar ruwa. Ana samuwar ruwa wancan hukuncin da an kai ma ya walwale. Kamar yadda in mun ka taho liman bayanan ba abin da ka canza na'ibi ne sai tahowar liman. Kuna fahimtar wato ka'ida ta duk wanda an ka ce wakilin wa, abin da kawai zan ce muku dai a jumlace, ba abin da ka walwale taimama sai abin da ka walwale arwalla. Ka yi taimama, to yanzu duk sharuɗan da ka walwale arwalla su ka walwale taimama. In ka ga an ka ce ma ai ka gama sallah, kana sallah mai sallah wannan taimama ta jaye, to amma yanzu ka tashi da asuba, bayan ka tashi da asuba sai ka tashi da janaba. Da ka tashi da janaba sai ka nemi ruwa baka samu ba. Wannan da aka ce sai ka yi kilomita kaza, shi ma anzalallahu biha min sultan. Ba magana kilomita kaza. Ka tashi da asuba sai ka diba babu ruwa gidanka, ka kunna honho babu ruwa, ka diba cikin diro babu ruwa, inda kuka aje ruwa babu ruwa, ba wanda ya ce ka tai kwankwasa mutane gidajensu. Yanzu kai hukuncin ka baka da ruwa, mi za ka yi? Za ka buga ƙasa ka yi taimama ka yi masallaci. To ka tashi da asuba kana da jama'a ba sai ka yo taimama ka yo masallaci. Da ka yo masallaci kuma kai alliman.
Lafiya lau zaka ba su sallah. Kuna fahimta? Sallah ta yi lafiya lau, lafiya kalau. To amma dama inda malamai suke tattaunawa shine ne, yanzu sahiya ta waye, ka je ka samu ruwa. Kuna fahimta? Da ka samu ruwa yanzu sai ka yi wanka. Yanzu wankan da ka yi, waccan sallah da ka yi, za ka maimaita ta koko ta yi? Allah ya saka muku da alkhairi. In wani ya ce a ai yanzu da ka samu ruwa wannan taimawa da an ka ce ka yi, in baka da ruwan arwallana an ka ce ka yi taimama sallar ka ta yi, amma banda janaba, don taimama ba ta ɗauke janaba, sai a ce to yanzu wata sabuwar da'awa ta kai. Kuna fahimta? Don haka dai sallah ta yi. Na baku misali, wato irin waɗannan abubuwan ba wani abu wanda zai walwale masu sai karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka halaka kanka wurin karatu ra'ayukan wasu, wannan zai ce maka ayi ta yawo da kai kamar ƙwallo, amma kawai an kawo ma wani ya ce kaza, kai malam mi manzon Allah ya ce, shikenan abin da manzon Allah ya ce ya isa ma. Don haka dai Allah maɗaukaki ya ce wato ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajan, Allah baya nufin ya sanya muku hukunci cikin wannan addini, walakin yuridu li yudahhirakum, Allah yana nufin ne ya tsarkake ku, wali yutimma ni'matahu alaikum, don kuma ya cika ni'ima ce gare ku, la'allakum tashkuruna, domin ku yi godiya. Ma'ana Allah ya cika ni'ima ce gare ku don ku yi godiya. Ni ba mu yi da babin. To abin da ya kamata, tunda sun ce lokaci yayi, sai mu tsaya nan. In muka ɗauki babe, in muka kai ƙarshe sai mu tattauna, don wannan babe na arwalla to babe ne da yake da muhimmanci ga duk ɗalibin ilimi. Sai mu ji wai sunnonin arwalla da wani da wani ya tabbata ga sunnar Annabi, farillan arwalla da wani da wani ya tabbata ga sunnar Annabi. Don kan mu tashe ka mu ce ma faɗa mana sunnonin arwalla, sai ka karanto mana abin da mallamai ka cewa. Abin da ake so kana iya istidlali, abu kaza dalilin zama ne sunna saboda hadisi kaza, abu kaza dalili ne zama farilla cikin farillan arwalla saboda hadisi kaza. To tunda nan za mu tsaya, abin da zan yi muna ishara shine mu ƙarawa wannan ƙasa addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, musamman abubuwan da suke faruwa a yanzu. Tsakani da Allah, kowa ya tashi ya fashe ma Allah da kuka, ka yi sujuda cikin dare ka faɗa ma Allah, Allah ga halin da arewacin Najeriya take ciki, Allah babu mai iya muna mahita sai kai, ya Allah kai muna mahita. Ku ci gaba da addu'a, duk wanda adda hannu cikin wannan matsala ta ta'addanci da ake wa bayin Allah arewacin Najeriya, ko ne na Allah ya kare shi. Sannan tsakani da Allah ya kamata a yi kwakwaran bincike akan kurakuran da ake cewa sojojin Najeriya na yi. Yanzu fa kun ji abin da ya faru nan cikin Zamfara, cikin Maradun Local Government, haka kawai jirgi ya zo ya zuba ma bayin Allah bama bamai, wai an kashe su. Ga Bello Turji na huna yawo ne, shina bidiyo shina suka sojojin Najeriya, yana kalubalantar gwamnatin Najeriya. Wai jirgin sojoji bai ganin Bello Turji, sai wa yake gani? Sai bayin Allah talakawa. Waɗannan jihohin na arewa tsakani da Allah suna cikin tsaka mai wuya sani, amma haku sani dole mu yi istidadi, dole mu yi tattali. Tunda Allah ya ce mu yi tattali, wallahi ba daidai na ana zuwa ana kashe ku yau, ana kashe ku gobe, ana kashe ku jibi ba. Kuma Bello Turji da kuke gani, na faɗa muku wasu 'yan siyasa sun kaɗan mai gindi dan shi duka ce muku Bello Turji ku yi ta fata Allah ya kaddari a kashe Bello Turji a huta da shi, amma kama Bello Turji 'yan siyasa ba za su bari a kama Bello Turji ba. In ba ku manta ba, can baya akwai lokacin da ni ta ishara cewa ga gidan Bello Turji nan fakai, ga abu kaza, ga abu kaza, 'yan jami'an tsaro Allah ya ba su nasara. Wata rana yana mitin cikin gidan da shi da wasu 'yan ta'adda 'yan uwa ne, an ka samu bara gurbi sun ka kira shi sun ka ce ga anan tahi wannan gidan, ya zuwa ga jiki ya hita ya bar mutane ne. Sojojin Najeriya sun kai bombin ɗin gidan. Bayan sun yi bombin ɗin gidan, shi yasa kun ka ji wannan lokacin ya hito yana hudin cewa Murtala Asada a bashi dama yaban masu ka sojoji, yana cewa sun ƙi yin ƙoƙari, in yana da abin da yake iya yi hukuncin da ya hina Allah, rayuwa yan an ce ta tsira ba wanda ya iya kashe ta. Abin yana taɓa shi, yana ganin kamar an zaburar da sojojin Najeriya sun je sun kai mai hari. To kun san abin da ake koyo shi ho wannan gidan da an kai bombin na Bello Turji, ho sai 'yan siyasa sun kase mai shi. To duk wannan abin yana cikin abin da yasa ba a bari a kama Bello, don in an kama Bello Turji zai yi bayani, don ya san rana ta riga ta ɓaci. Zai kuma waɗanda sun kase gidan ga suna nan, dillallan suna nan, takardar gidan tana nan da waɗanda sun ka rubuta shaida. Wallahi wasu 'yan siyasa sun kase mai gida naira miliyan 8 a cikin fakai, wanda an kase gidan gare yana nan raye. Don Allah waɗannan mutane sun rama mutane ko ba su rama mutane ba? Sannan kuma wai a zo a ce muna biɗar Bello Turji, to shin biɗar Bello Turji akai lokacin da za a sai mai gida, su an ka tura sun kase mai gida? Ba su san inda yake ba. Lokacin da ana son a gane shi ya taho, na san wanda ya ɗauko shi, na san sadda an kai zama da shi, suwa an ka tura sun ka ɗauko shi. Muna roƙon Allah duk wasu 'yan siyasa da ka son su yi siyasa da harkar tsaro, muna roƙon Allah ya kare su. Sannan wallahi wajibi na ga gwamnan Zamfara ya bi kadin rayukan waɗannan mutane, don wallahi sai Allah ya tsaye da gwamnan Zamfara cewa waɗannan bayan Allah ba su da wani da zai bi haƙƙin su ya sa a biya su diya in ba kai ba. Don ho yanzu shikenan ruwa ta sha, don mi ga suna an yi nan silaminan jihar Sokoto, an zo an kashe su, gwamnatin tarayya har yanzu babu wani abu da ta Yi su ma abin da muka cewa mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka yi ƙoƙarin ganin yadda za a biya su diya, don sa a biya diya yana cikin abin da zai sa sojojin Najeriya su shiga taitayin su. Don Allah, ga 'yan ta'adda muna son a zo a yi musu ruwan bama mai a kakkashe su, suna kashe bayan Allah, amma ba su aka wa ruwan bama ba sai bayan Allah. Yanzu abin da ya kamata ku sani, yanzu waɗannan bayan Allah da an ka kashe, yanzu gobe waƙa jin an ce ga 'yan ta'adda sun kai hari wani gari ya hito? Yanzu waɗannan civilian JTF, yanzu an yi wannan na daga cikin makirci na yin wannan abin shine an matsa. Akwai wasu gwamnoni, na faɗa muku, arewacin Najeriya, an bi duk hanyar da aka bi su zo a yi sulhu sun kakiya. Cikin su akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Zamfara, akwai gwamnan Sokoto. Sun aka sai an cilasta su da ƙarfi da yaji, a ce ai waɗannan 'yan ta'adda ba a iyawa da su, ba abin da ka yi da su sai sulhu. Kuma sulhun na makirci na don mi? Saboda 'yan ta'adda ba su ba da makami. Yanzu ku ɗauki misali da Dogo Gide, da an ka tsoratar da gwamnan Kaduna ya ce a zo a yi sulhu da Dogo Gide. An zo an zauna da Dogo Gide da sauran 'yan ta'adda nashi, an yi sulhu. Wai hanyar Birnin Gwari an yi sulhu ba a kama ta. Wai sai ga Dogo Gide ya sa yaro ne Yusuf a cikin Zamfara ya azama wasu bayan Allah haraji na naira miliyan 100. Don Allah, ya uwanin wannan sulhu? Me ya kamata a yi? Dan ta'adda na son a yi sulhu, eh, zo kawo makamanka, sai a ƙwace makamai ne. Duk ranar da ya walwale sulhu, an yi nasara akai ne ko ba a yi nasara ba? Muna roƙon Allah, waɗannan 'yan ta'adda Allah ka ga baya gare su. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, Allah in mulki gare Allah ka ƙwace mulkin, in mulki yaka nema Allah ka bashi, Allah ka isan matalakawan da ake kashewa. Kuma wallahi gwamnatin Najeriya, mu abin da muka cewa, wai wani dalili aka gwamnatin Najeriya da take barin 'yan ta'adda suna yi muna waɗannan abubuwa kuma ta kasa yin komi? Kuma wai don Allah, ina intelligence, bayanai da ake samu na sirri, me ya amfanin su? Ai kamata a ce an yi amfani da su. Kuma don Allah, ba ku kalli irin yadda ya kuka ke gudana ba? Kai, 'yan ta'adda ko zagaye su an kai kawai an ka hana musu hita, ba su hita ko ina, an yi nasara. Kuma ku jama'a ku tashi ku yi yunkuri, wato in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ku kuna jin radadi in sun halbe ku, su ma suna jin radadi. Ku sai bindigogi, wallahi ku kare kanku. Ku diba ho manzon Allah yana Madina, Allah ka zabura shi da shi da sahabbai, yana zaburar da su akan bayin Allah da a can Maka ana gana musu azaba. Allah ka tawo malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustalafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah na ka zaburar da manzon Allah da shi da sahabbai, ana cewa wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, wai missa me ku da ba ku tashi ku yaki saboda Allah, wal mustalafina min ar-rijali, missa me ku da ba za ku tashi ku yaki dan iyanto kwato mutane masu waɗanda an karauna daga cikin mazaje, wal wuldani da yan yara, wan nisa'i da mataye, allazina yaquluna, waɗannan da a can suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙaryar da mutanen ta azzalumai na, waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya muna majibinci al'amari da wurinka, waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya muna mataimaki da wurinka. Don Allah, yanzu mutanen da a hannun yan ta'adda suna can suna ta addu'a ko ba su yi? Suna can suna ta roƙon Allah shi musu mahita ko? To mu mi za mu yi? Mi za mu yi musu bayan addu'a? Shine mu yi tattali, kowa ya hukin garuruwa addini na. Shekaran jiya Malam Musa Ayuba Luko ka baku wato formula, yana yi muku ishara cewa ku tashi ku raba dare, wasu su yi kwana, wasu su yi hakun garuruwa. Waɗannan yan siyasa galibin su wallahi ƙarya suke yi, kawai suna kare politics na siyasa su. Ya Allah, duk mai son shi siyasa da harkar tsaro, Allah kakka ma kai shi 12 na rana. Ya Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah ka wa talakawan Najeriya mahita. Talakan Najeriya yanzu ba wai jiran yake kai mai wani abu ba, abin da ya kaso ɗaya a bashi ta shi noma kawai, in dai zai iya noma ya ciyar da kai ne. Kuma wallahi maganar Malam Musa Ayuba Luko ta babu wata gwamnati da ka iya wadatar da mutane. Abin da ka wadatar da mutane, a basu su tayi su nemi abincin su. Kowace rayuwa akwai abin da Allah ya kaddara mata, amma rayuwa ta zama cikin matsala. Yanzu ka zo hadama kana son ka yi noma, a kame ka a ce naira miliyan 50. Wai dan ta'addar da ka cewa a kawo mai naira miliyan 50, kaka cewa a kira shi a zauna da shi a yi sulhu da shi, to ya bari ka bashi ni. Saboda hore na mu da sun kai taro suke yi, sai su zube kuɗi in za su rabo, sai su yi bidiyo su turo, wai don a sa ma bakin ciki an kama ubanka an ce miliyan 50 kun tattara kun kai kuɗi an harbe shi, kuma a yi bidiyon kuɗin ana nunawa. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mutane in suna gyarawa Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kare su. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kare su. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin kowane yare sai faɗuwa zaɓe. Don haka duk mallamin da ka son Bola Tinubu ya gane abin da aka bi, ya faɗa mai cewa 2027 ko 12 na rana ba haka ka yi hankali, mutanen ka su faɗa ma gaskiya. Don Allah ku faɗa min da wata siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. A zo a ce kuskure na yi, a koma zaɓe ne shi gyara, ko a zo a ce mi? Ya kamata ku sani cewa Allah yana jinkiri ga azzalumi, in ya kama shi baya kubcewa. Don haka mu yi ta addu'o'i. Kuma wai don Allah, in ana son a samu bayanai ga harkokin tsaro, kila ana ganin cewa maganganun da aka yi, don Allah mun yi ta maganganu ko ba mu yi ba? Kai ka san wallahi duk wanda ya mace Murtala Bello sai ya samu bayanai, kuma bayanai waɗanda duk 'Yan siyasa arewacin Najeriya ba wani wanda suke son su kunyata kamar Murtala Asada. Abinda kawai suke so, Murtala Asada ya faɗi maganar da bai iya kare ta, a gwada ma duniya ƙarya ta yake, a ce ya zo ya jaye maganganun ya bada hankuri. Duk wani jami'in tsaro yana da bayanai. Wallahi cikin bayanan da aka Murtala Asada bai faɗi 1/3 cikin bayanan da aka ba. Saboda mi? Saboda maslaha ta al'umma. Don haka ina faɗi ina maimaitawa, 'yan siyasa su sun kaɗar mai ta'addanci gindi. Wai kun san Bello Turji akwai 'yan siyasa da sun ka taɓa bashi naira miliyan 30? Kuma wallahi ba wasu aka son ya sako ba, wanda an kasa ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba, wanda ya raki wanda ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba. Wallahi wasu 'yan siyasa sun ka cire naira miliyan 30 sun ka bashi. Lokacin da an ka bashi naira miliyan 30, bindiga huɗu aka Bello Turji, don ana horko horkon kiran mutane sulhuna. Kun san lokacin Buharin daji Bello Turji ko ta'addanci bai fara ba, yana horko horko yana da bindiga huɗu, wasu 'yan siyasa sun ka bashi naira miliyan 30. Don Allah ku faɗa min, duk duniya ya za a yi wannan ya bar irin wannan ta'addanci? Muna roƙon Allah ka sa a kama Bello Turji ga hannu, bayan an kama shi a kira Murtala Bello. Shi mai jawabi na ƙarshe, subhanaka.